Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya fatan alheri da kuma murna na wannan wata namu mai albarka. Yau rana ta 24 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 3 ga watan April shekara ta 2024. Wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano a yau, ta bayan doguwan meeting da ta yi da stakeholders ɗin gidan, musamman manya da suka fito daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, mun kai ga zartar da hukuncin cewar mun dakatar da duk wani fim wanda ake yin sa wanda ake ɗaukar makamai a ciki, musamman fina-finai da ake nuna daba a cikin fina-finanmu na Kannywood. Mun dakatar da su gaba ɗaya, an hana yin su, kuma ba za a sahale ko kuma a yi sansarin ɗin kowane fim wanda aka nuna harkar daba ko kuma aka yi amfani da makamai a cikin fim ɗin ba. Haka zalika fim ɗin daudu. Duk fim ɗin da aka yi daudu a ciki ko aka nuna 'yan daudu a ciki ko aka ba su dama, ba za mu duba wannan fim ɗin ba. Mun dakatar da shi, mun ma hana yin sa gaba ɗaya a jihar Kano ko kuma a maƙotanmu, in dai an san fim ɗin zai shigo garin Kano domin kasuwanci. Da wannan nake so a ƙara maimaita kaina na cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar, ta sa dokar hana da kuma dakatar da duk wani fim da ke ɗauke da zare makamai a ciki ko kuma harka ta daba a cikinsa. Ta dakatar, a turance ta yi banning ɗin shi. Sannan kuma duk fim ɗin da ke ɗauke da 'yan daudu ko daudu ko kuma wani saƙo na daudu, shi ma an dakatar kuma an hana yinsa a cikin garin Kano kuma da wajen. In dai fim ɗin zai shigo garin Kano, zai yi kasuwanci a Kano, ba za mu duba shi ba, ballantana mu tantance shi ko kuma mu sahale wajen tace shi.
Amma me makasudin yin haka?
Eh to, ai ƙorafi ƙorafi ake ta samu ne daga gurin al'umma, kuma wannan hukuma tana ba wa al'umma abin da suke so ne, abin da suke buƙata. Mun samu ƙorafe-ƙorafen abin da yake damun al'umma jihar Kano, musamman yanzu harkar daba ce. Kuma ko mun ki ko mun so, za a ga cewar fina-finanmu ko ɗan yaya suna ɗan tasiri wajen nuna mawa wasu yaya ake yin dabar nan a ciki. So wannan abin kuma, bayan wannan kuma za ga al'adar Bahaushe babu wani abu daudu. Al'adar Bahaushe wanda ya saba wa addini da kuma ita kanta al'adar Bahaushe. Wannan shine dalilin da ya sa mun yi meeting da stakeholders, muka ga ba shi da wani amfani ma a dinga nuna shi a cikin fina-finan mu. Abin kyankyami ne, abin da za a yi kyamarsa ne, abin Allah wadai ne. Haka zalika kuma me za mu iya ba wa al'ummar mu ta jihar Kano shine mu dakatar da duk wani shirye-shirye da ake yi wanda ake nuna daba, wanda yara suke iya gani, tunda fina-finan ya zo cewar yanzu yara da manya duk tare ake kallo, to kan ma yara su san wani abu wani ana amfani da makamai wajen yin daba.
Ya za ku yi da waɗanda suka shiga gari?
Yawwa, a wannan nake so in ƙara ba da sanarwa cewa wannan hukuma ta ba da wa'adi har na wata ɗaya zuwa ƙarshen wannan watan na April, duk wani wanda ya yi fim wanda ya saka ɗan daudu ko kuma daba ko kuma aka zazzare makamai a ciki, ya kawo domin mu duba, mu gyara, mu tace shi, mu san ina da ina da ina ya kamata a cire. Mun ba da dama har wata guda, ƙarshen wannan watan. Daga wannan lokacin ba za a sake ganin fim mai ɗauke da daba ko kuma zara makamai na babu gaira babu dalili ko kuma harkar daudu a cikin fina-finan Hausa ba, insha Allah.
Wannan kana magana akan fina-finan da aka shirya su ko ake kan shirya su. Ya za a yi da waɗanda kuma tuntuni suna cikin gidajen mutane ko kuma kasuwanni?
Eh to, ai ita doka tana farawa ne daga inda aka saka mata turba. Daga yau mun datse, mun datse, kuma al'umma za su yi mana adalci ganin cewar ko da an zo an ƙara ganin fim, za a tabbatar cewa wannan ba fim ɗin Kannywood ba ne, ko kuma an san cewar bai biyo ta hanyar da ya dace ba ta hukuma wajen tace shi ko kuma a bashi takardar sahalewa cewar ya je ya sai da shi ko kuma ya nuna shi. Abin da dai muka sani, duk abin da ya faru a baya a yi haƙuri a manta, amma za mu ɗora ne daga yanzu. Kuma wannan hukumar a tsaye take gam wajen ganin cewar ta ɗauki hukunci ko kuma za ta hukunta duk wanda ya taka doka, musamman wayannan dokokin guda biyu na amfani da makamai ko nuna daba a cikin fim ko kuma nuna harkar daudu a cikin fina-finanmu. Na gode al'ummar jihar Kano, ina fatan za a sha ruwa lafiya.